Man taraka duniya qabla an tatruka, wanda ya bar duniya kafin duniya ta bar shi. Na biyu, wa man bana qabrahu qabla an yadkhulahu, da wanda ya gina kabari kafin ya shiga. Allah ka ba mu iko mu gyara kabarinmu. Wallahi ni ban tsoron mutuwa, don na san na mutu, amma abin da nake tsoro, jama'a, ramin nan. Wallahi mutuwa dai, ko ka so ko baka so ba, ka tafi, dole ne. Ko ka ji tsoro ko baka ji tsoro ba dai, ka tafi. Amma abin ban tsoro, jama'a, ramin nan akwai problem wurin, wallahi. Sai sa in ba wurin muka duba da kyau ba, ba kyau. Kuma dole sai mun shiga, muna so ba mu so, an tafi ramin nan. Allah ka ji tausayinmu da ma ku ce amin. Babu abin da ke da ban tsoro duniya da ya kai wurin, babu shi. Babu abin da ke da firgitarwa a duniya da ya kai wurin, babu shi. Allah babu. Sai sa mai hankali ita ke gyara wannan ramin kafin ta shiga. Sai sa Imamu Sayyidina Ali in ya zauna kullum yuhazziruna, yana mana kashedi mu yi hankali da duniya. Imamu Sayyidina Ali kullum in ya zauna yana mana kashedi mu yi hankali da duniya, mu yi hankali, duniya ba wuri ba ne. Ranar Sayyidina Ali na zaune, sai ga wani bawan Allah ya zo da takardu, ya ce mai Imamu Sayyidina Ali, na sai gida, amma na zo da takardan gidan saboda ka rubuta mini akidin san wannan gida da hannunka, domin gidan Allah ya sa mu gidan albarka. Kuna fahimtar karatuna? Na sai gida, amma na zo da takardan gidan, ka rubuta min hannunka, ka rubuta saboda albarka ya shiga gidan. Imamu Sayyidina Ali ya dubi idan mutumin, kad tarabba'at ad-dunya min qalbi, sai ga duniya ta samu mazauni cikin zuciyar mutumin. Duniya to yana son ya mai wa'azi. Shi wannan mutumin gidan da ya sai yana tsammani wannan gida nan duniya gidanmu kenan, amma jama'a, wallahi ba gidanmu ba ne. Gidanmu shine Awudumi, amma ba wanga gidajen gaba, wanga duka ba su ba ne. Gidan na Awudume, gyara wurin, ba wanga ba. Imam Sayyidina Ali na son ya jawo hankalinsa, ya nuna mai wannan gidan ba gida ba ne, amma ainihin gidan shine Awudume nan yake ko Madina. Gidan na wurin da aka je a yi maka self contained, kana ciki cin bayan hall, baka biyan kuɗin gida, baka biyan kuɗin light, baka biyan kuɗin rent control, kana wurin har ranar tashin alkiyama. Imamu Sayyidina Ali ya kawo takarda da alkalami, ya zana bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, laqad ishtara mayyit min mayyit dara. Wai mamaci ya sai gida wurin mamaci. Kuna fahimtar maganar Imamu Sayyidina Ali? Mamaci ya sai gida wurin mamaci. Ya ce fi sikkatil gafili, a cikin garin da mutane ke gafala, da garin da mutane suke yawan zunubi. Sai ya ce wannan gidan yana da arba'ata hudud, yana da haddi guda huɗu. Watan yana rubuta ma mutumin risiti kenan. Sai ya ce kaga haddin farko, yantahi ilal maut, na biyu ilal qabr, na uku ilal hisab, na huɗu imma aljanna wa imma ilal nar. Mutumin na kallo ana rubuta mai, ya ce ai takardar gida inda a rubuta maka an ce 30 feet menene, ina mausa da ƙasa nan, 30 feet plus menene, yawa 100.
By 100, wani kuma 100 by 70 ko? To 100 by 100 na shine Imamu Sanna da ya ce mai na farko shine mutuwa, wancan shine ka shiga kabari, wancan an maka hisabi, wannan kwana in ma ka shiga wuta ko ka shiga aljanna. Almautu, alqabru, alhisab, imma aljanna wan nar. Mutum ya ce, ya imamu, ya ce na'am. Alkabur, kabari. Sai ce alkaburu babun wa kullun nasu dahilu, ya laita shi'iriya ba'dal babu maddaru. Jama'a, kabari ƙofa ne, kowa ya shiga, amma abin da ke damuna, bayan in na shiga wannan ƙofa, ayyida wani ƙofa, wani gida zan ɓulla? Domin kabari ne ƙofa da ka shiga gida biyu ne. In ka shiga kofan kabari, in ka shiga gida biyu ne. Alkabaru babun wa kullu nasu dahilu, ya laita shi'iriya ba'da babu maddaru. Addaru jannatul adn in amilta bima yurdi ilah, fa in khalafta fannaru. Huma mahallani ma lil mar'i ghayruhuma, fanzur li nafsika ayyi dari tahtaru. Ma lil ibadi siwa al firdaus in amilu, wa in asaw aswatan farabbu gaffaru. Mutuwa, kabari ƙofa ne, an shiga. Amma jama'a, kuka na sai sa na ce maka ba mutuwan ba, in an ka shiga kabarin, gida biyun wanne? Hajiya, wanne kika zaɓi? Wanne, wanne? Fanzur li nafsika ayi dari tahtaru. Dalan muka je gida, kowa ya zauna ya tambaye kansa, ya duba gidan da zai zaɓi kowa. Wallahi malamai sun yi, malamai sun gaya mana, in ka je gida da Allah, zauna tambaye kanka, in ka shiga cikin ƙofa, gida biyu ne, wanne za ka zaɓi? Fanzur li nafsi ayi dari tahtaru. Malil ibadi siwal firdausi in amilu. Ai ba wani abin da za mu kasance sai dai mu shiga jannatul firdaus, amma in amilu, amma sai in mun yi aiki. Amma wa in asaw aswatan farabbu gaffaru. Idan muka saba, in Allah ya ga dama ya gafarta mana. Allah ka.